Cani uwa ne uba ne arzikin 'yan ƙasa. In dukiya ta yi uba za mu sabon gida. Siman da kwano da ƙarhe har mu jawo wuta. Mu yi addu'a ka a cin mai kar a mai saɓiya. Cani uwa ne uba ne arzikin 'yan ƙasa. Cani mazaje na yaƙin yaƙa yaƙo ƙasa. Cani mazaje na ƙwace ƙwata ƙwato ƙasa, ya yaƙi Nijar ta bar bauta ta komo gida. Ɗan riƙo ba ya walawa ga 'yan takara, ya amshi Nijar ga jajaye ta komo gida. Nijar mina tura barka tun da dai kin taho. Nijar mina aika barka tun da dai kin taho, sai sun yi fanse cikin rai tun da kin zo gida. Mu yi addu'a ka a cin mai kar a mai saɓiya. Cani uwa ne uba ne arzikin 'yan ƙasa. Nijar ƙasan nan hwara ce babu shuni ciki. Nijar ƙasa mai daraja. Malama Sabuwa, Nijar ƙasa 'yan ibada. Malama Sabuwa bana za ta inci na samun arzikin 'yan ƙasa. Mu yi addu'a ka a cin mai ka a mai saɓiya. Cani uwa ne uba ne arzikin 'yan ƙasa. Shi ya shahada wurin rai na ya ƙwato ƙasa. Ya yi kalma shahada don ya ƙwato ƙasa. Ya yi Safa da Marwa don ya san gaskiya. 'Yan kasuwa ma ku gode mai da ƙwato ƙasa. Har manoma ku gode mai da ƙwato ƙasa. Har makiyaya ku gode mai da ƙwato ƙasa. Ma'aikata ma ku gode mai da ƙwato ƙasa. Duka duk musulmi ya gode mai da ƙwato ƙasa. Allah ka taida mu gadin zarumi ɗan ƙwarai. Bododi ka daɗe ka liƙe, kar su samu wuri diyan ta'adda asara ka su ratsu ƙasa. 'Yan kunora ku koma kar ku zo mai ƙasa. 'Yan ba da inci na sallah kar ku zo mai ƙasa. Masu kashe manoma na dawa ka ku zo mai ƙasa. 'Yan kama 'ya'ya na Nijar don ku samo kuɗi, azzaluman 'yan adawa kar ku ratsu ƙasa. Cani yana gabza kishin arzikin 'yan ƙasa. Cani yana kabta aikin dukiyar 'yan ƙasa, maƙetata sai su kwashe sai su bar mai ƙasa. 'Yan kwashe kuɗi na Nijar don ku bar mai ƙasa, sai kun ji kumya asara dukiya ta isu. Lamini Zal na ta yawon diba 'yan takara. Lamini Zal na ta yawon leƙa 'yan takara. Lamini Zal na ta aikin watsa 'yan takara, shi za ya gadi na samun arzikin 'yan ƙasa. Mu kwance tisi mu yadda arziki ya taho, mu ɗimka leshi da shadda da mai zan 'yan ƙasa.
Bismillah mutai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa da ke shafin TikTok, daga naku ne ɗan gwagwarmaya Ali na Cani, Alin Cani, wanda ya ba da rayuwa ta da dukiya ta kan Cani. A yau muna rana ta dimanche le 14 8 mois 2025, ga mu nan wajen aiki wanga da aka yi na cikin Niamey, wanda aka yi nan tsakanin Niamey zuwa hanya ta Dosso. Kuna gani gashi nan aikin da Satom ka yi, gashi nan aikin da maƙiya ka cewa aikin nan ya cire, gashi nan aikin da maƙiya ka cewa bai yi, gashi nan aikin da maƙiya ka yi ta ɗumuwa cikin yanar gizo. Kenan a tabbatar da duk ɗumuwan da mutane ke yi, 'yan adawa, azzalumai, maciya amanar ƙasa, ƙarya ce suke yi.
Musamman 'yan gugurmaya waɗanda su dama kwantara ce sun ka ɗauka hannun Turawa. Mu gugurmaya wannan da muka yi tsakaninmu da Allah muke yin ta, don ƙasarmu, don shugabanninmu. Kuna gani ga shi nan mun zo wajen cikin gada gata. Kuna gani 'yan uwa. Kuna gani yadda aikin shi, kuna gani nan da station ce take nan, kuna gani yadda aka yi yin gada, kuna gani, kuna gani. Kuna ganin aikin sauka. Kuma aiki wanga dare da rana na aka yi shi, ba su sauka. Saboda Allah da Annabi, 'yan uwa, yanzu wanda ka wanga aikin ana ce aikin ya cire, ku diba wa yadda aka yi. Ku diba ku gani. Ku diba ku gani 'yan uwa, ku diba ku ga aikin da yake ciki, ku diba. Ga ni nan zo cikin gadar nan. Amma yanzu nan maƙiya sai su yi ta ƙarya su ce wannan bawan Allah da kuka gani mutum ne wanda ya zo domin talakawa. Shugaban ƙasa mai daraja.